العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Mun haɗu domin gabatar da walima na ɗalibai masu albarka waɗanda suka samu nasarar kammala matakin haddar Alƙur'ani izifi 10, kusan su 13, da kuma ɗalibai su shida su kammala haddar Alƙur'ani izifi 20 a wannan makaranta mai albarka wadda ni nake jagoranta, madarasatu a Sheikh Ja'far Mahmud Adam Litafizul Qur'an Karim, wadda take cikin wannan gari namu na Karmo, a wannan ɓangare na unguwar Hausawa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, dukkan waɗanda su halarci wannan guri, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Jawabin da nake son da isar kawai guda ɗaya ne, wato ina yawan maimaita shi duk lokacin da na tara iyaye ko kuma wato ainihin su yaran. Wannan tsari na gabatar da walima duk lokacin da aka kammala mataki na izifi 10, mun sanya shi daga cikin tsari na doka na makarantar ne. Duk lokacin da aka samu wani tsahan hadda daga matakin izifi 2 zuwa 5, muna ba wa yara certificate, shaidar sun kammala wannan haddar, bayan mun tabbatar da haddar da kuma muraja'a da kuma tabbatar da wato ainihin karatu. Sannan idan ya kai haddar ta kai izifi 10, mukan shirya kware-kware walima irin wannan don mu nuna ma wato ainihin, na farko mu nuna godiyar mu ga Allah, sannan ya zama kamar tsari ne da zai riƙa nuna ma yaran akwai canji daga mataki kaza zuwa mataki kaza. Wannan zai riƙa taimakawa wajen haddata su riƙa wato ainihin zaburewa. Kamar mutum ya gama firamare wanda yana tunanin tafiya firamare 2, sai zama duk wanda ya muraja'a ko ya hadda izifi 10, sai zama yanzu yana da target a rayuwar shi ne ga ya tafi 20. Wanda yake da 20 zai zama ya sa buri da manufa na ya ga ya tafi 30, domin Qur'ani yana da dogon zango. In a ce a yi ta karatun babu wannan, wani sai i gaji, wani ma i gudu, wani i bar yin haddar. Wannan gaskiya ita ce babbar hikimar mu da ta sanya muke wannan tsari. Shi yasa muke na karon farko mun samar da mutum 11 masu izifi 10. A bana mun samar da mutum 13 wanda sun kai ma kusan sha wani abu, sama da 17, amma wasu sauran ba mu tabbatar da haddar su bai sa ba sa ciki. Gaskiya wannan shine manufar mu, kuma akan haka muke. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, duk wanda suka ba da gudunmawar su, Allah ya yi ma gurin albarka sosai. Ga shugaban, mataimakin shugaban majalisar malamai na Abuja baki ɗaya, mun gayyace shi kuma ya amsa, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ga wato ainihin shugaba na Izala na zone, wato ainihin Malam Alƙasim, shi ma mun gayyace shi ya amsa wannan gayyata, Allah ya saka da alheri. Ga wato ainihin Malam Mahmud Sani Albani, wato ainihin babban malamin mu kuma babban limamin mu a daidai yan tumatur, wanda shi ma yayi amsa mana gayyata, Allah ya saka masa da alkhairi. Muka kuma samu babban nasara da babban sa'a, wato ainihin kusan duk limaman AMAC din yau muna tare da su, sai ɗaya ɗaya kun su kawai waɗanda ba sa nan, domin suna gudanar da mitin na limamai yau a garin Karmo, sai kuma ya daidai da wannan taro, kuma suka yi mana halacci, suka wato ainihin taya wato ainihin wannan biki na farar kaza, sai wato ainihin balbelu suka wato ainihin kawo wato ainihin tasu gudunmawa. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai ɗan uwa da ba zan manta da shi ba, wato ainihin wakilin sarkin Hausawa, bai da lafiya, na'am, da ya aiko da gayyatarsa da saƙon shi na ₦2,000, kun bai da lafiya, ya ce a taya shi da addu'a. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Cikin nasara da muka yi babba, akwai alaramman ƙasa, wato ainihin idan yana gurin mu sai mu ji kamar ko alifin ba mu iya ba. Gaskiya ni ko Abuja ina tsoron karantawa idan yana gurin. Wato ainihin alaran Matukur Jakada, wanda muna ce mai wato ainihin kwamfuta na Alkur'ani mai girma, kuma duk wanda yake nan gurin ya yarda kwamfuta din na Alkur'ani ne. Malam, Allah madaukakin sarki saka da alkhairi, mun ji daɗin amsa wannan gayyata, da kuma sauran iyayenmu duka waɗanda wasu ba za mu iya ambato sunayensu ba. Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi, da malamanmu na cikin gida kamar shi shugaban majalisar malamai na AMAC, wato Malam Idris Ibrahim, wanda ya ba mu goyon baya da kuma haɗin kai 100% wajen shirya waɗannan abubuwa, tare da irin su Imam Habib Idris duka. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, waɗanda suke nan da waɗanda ba su nan da 'yan agaji. Muna godiya da kowa da kowa da suka ba da gudunmawarsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai shugabar da'awa ta mata, tana fama da ciwon kafa, amma haka ta daure ta taho da tawagarta da sauran islamiyu da suka amsa gayyata. Allah maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Da wannan wato ainihin nake cewa assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, mun saurari jawabi daga bakin shugaban makaranta, ya kuma faɗi hikimomi da yasa suke yin wannan walima domin a tabbatar a motivating ɗin yaran a su ci gaba da dagewa wajen karatun Alkur'ani mai girma, wanda dukan mu mun sani cewa motivation a education is a root ko foundation da yake ba da prosper education. Kamar yadda muka sani cewa kowa ka ga yana abu, akwai abin da yake tunzura shi, akwai abin da yake ba shi ƙarfin gwiwan yi. So muna tunanin wannan abun zai ci gaba da taimakon yaran nan, yana shajja'a su. Yawwa. A ci gaba da ba da kyautuka, kamar yadda kuka sani ba a gama ba da kyautukan ba. A yanzu za mu kira Alhaji Muktar domin ya zo ya ba da kyautuka ga sauran ɗalibai da suka rage. Alhaji Muktar, muna buƙatan Alhaji Muktar ya zo domin ya ba da kyautuka ga sauran ɗalibai da ya rage. Ɗaliba ta gaba da za ta zo ta karɓi kyautarta ita ce Fa'iza Isa, sannan Habiba Isyaku ta bita a baya, daga nan kuma Maryam Umar Shagari tana shirye tana jiran su, sai Surayya Awal da za ta biyo su a baya. Da fatan dukan ku kun shirya domin ku zo ku karɓi kyaututtukan ku.